Ba haka muka yi, aka yi wa'azi, muka juyo. To ranar da muka tafi wannan ɗin, a ranar ne suka zo wai muƙabala, aka zo da kwata da waye, suka kakkarya abubuwan majalisin, suka tashi majalisin. Sai na Madabo, ƙofar gidan Abu Zamzam, ina karanta Umdatul Ahkam, wani shehi ya ce sam wannan karatun ba a yarda da shi ba, hadisan da na Annabi ne, amma fassarar da nake yi akwai barna a cikinta. Aka je aka gaya wakilin Arewa, aka gaya wakilin Arewa cewa muna yin fassara ba daidai ba. Aka kira mu, aka je aka yi ta zama zama, shi ma bai nasara ba. Daga nan suka kai mu waje ƙara wajen police, muka tafi Dala, aka je aka zauna da DPO. Tambayar aka yi farko, wai kai me ya shigo da kai ma unguwar Madabo, kai da kake a can Daurawa? Su ma Daurawa suka ce an ma ba dan Daurawa ba ne, ba dan Daurawa ba ne, dan Ƙofa Mazugal. Su ma suka ce a'a, dan Adakawa ne. Aka ta kama kama, ko sai ka ce na ɗauko wata musiba ko da. Saboda haka a tashi, muka ƙi tashi, aka je aka ɗebo 'yan sanda. Malam Taufik yana jami'an Bayero yanzu yana koyarwa, da ɗan uwansa mai sunansa, ɗan gajeren nan fari, 'yan gida Malam Taufik, 'yan gida Abu Zamzam, mai ruƙuyan nan, suka same ni a gida, ɗan ɗawi suka same ni a gida, ɗan ɗawi suka same ni a gida, suka ce malam, abu fa yayi zafi, dole a rufe karatun nan, domin an zo da 'yan daba. Bayan da sun raba ya ƙaharu 70,000, to insha Allah sati mai zuwa ba zan dawo ba. Aka raba ya ƙaharu, aka yi ta bara ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ka karya Daura, ya ƙaharu, ka karya Daura, ya ƙaharu. Aka yi 70,000.